الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Wani dan uwa yana cewa ya so da dama Ubangiji ta'ala tare da cewa ya kaɗaita a cikin ayyukansa, ya kaɗaita a cikin sunayensa da sifofinsa, amma sai ya rinka cewa mun yi kaza, ya ce mun saukar da alkur'ani a maimakon ya ce na saukar, ya ce mun saukar da ruwa a maimakon ya ce na saukar, sai ya rinka amfani da lafazin da ke nuna tarayya bayan ko shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Dalilin wannan shine alkur'ani ya sauka da harshen larabci. A ɗabi'ar yaren harshen larabci, mutum na iya cewa mun yi kaza ko da shi kaɗai ne, idan ya kasance yana nufin girmama kansa, idan ya kasance yana nufin nuna cikarsa da batsewarsa, sai ya ce mun yi kaza, alhali kuwa shi kaɗai ne. Ha kuma idan mutum yana tare da shi da mutane da yawa sai ya ce mun yi kaza. Wannan shine dalili sau da dama za ga Ubangiji na cewa mun yi kaza. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, wa anzalna minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi minas samarati rizqan lakum da sauransu. Sai Allah ya ce mun yi kaza ba wai don saboda wani yana taya shi aiki ba, shi kaɗai yake yi subhanahu wa ta'ala bai da abokin tarayya. Ita ce abin da ake kira nunul mu'azzimi nafsi a wurin masu karatun nahawu, nunun din mutumin da yake girmama kansa, shi kaɗai ne amma sai ce mun yi kaza, amma ba dan Allah yana da abokin tarayya ba. Idan kuma wasu wasi na damun mutum a cikin harkokin addini, kamar yadda wani ya ce a yi masa bayani wace addu'a zai yi warware, ka rinka yawan karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk wani waswasi da ke ke jefa ma a cikin zuciya wani mummunan tunani game da Allah ta'ala ko game da addinin musulunci, zaka samu warakar sa matakar kana maimaita wannan, kamar yadda ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ka sai hanya ta ɓaci, wato ko ƴan fashi suka tara hanya, ko kuma ana yaƙi, ko kuma an je gulbi kuma babu abin ƙetarewa, uku sirtum kenan, an iya an katangance ka ba yadda za ka yi. To daga daidai inda wannan matsala ta faru, sai ka yi aski, ka cire kayanka na ihrami, ka sa kayan gida, daidai kake da kaje kayan umara. Sai in ka samu hali kuma ka sake koma, amma yanzu ladan ka ya riga ya tabbata. Annabi ce to ku je ku yi aski, tunda an ce ba za mu shiga Maka yanzu ba sai shekara mai zuwa. An riga an sultun kuma sai salamun alhadi. Sai sahabbai suka damu haka, ya za a ce wa wani ba za a wannan ba, ku ƙyale shi ba dai dan tsaya kila ne canza shawara nan, amma ai ko da ƙarfi sai an shiga Makka nan. A da ya ƙyale shi, suka ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ku je ku yi aski, kowa ya zama sai ya shigo ƙyale Annabi. Umar dan Khattab yake cewa wai shin ba akan gaskiya muke ba, su kafiran suna kan bata? Yace akan gaskiya kuke, kuma su kafirai akan bata suke. Yace kuma ba ka ce Allah ya nuna maka a mafarki za mu shiga Makka muhalliqina ru'usakum muqassirina ba? Yace na yi mafarkin an nuna mun, amma na ce maka wannan shekarar dan ba shiga ba yanzu ko ba za a shiga ba kenan gaba ɗaya. Umar dan Khattab ya ce ni dai a wannan lokacin na samu kaina cikin wani raka. Sai Annabi ya tashi sai ya shiga wurin matarsa Ummu Salma, ya ce halakan na mutane sun halaka. Ta ce saboda me? Yace gashi na umarce su kowa je aski kuma sun yi banza da ne sun ki tashi je su yi. Ta ce kaga yadda za a yi makin Allah, ka tashi ka je gaban su ka kirawo wanzami a fara yi maka, kar ka ce komai, ka kirawo wanzami ya yi maka tal, ka tashi ka ba su wuri ka gani. Ce haka za a yi. Sai Annabi ya tashi sai je kirawo wanzami aka yi masa aski a gaban sahabbai. Yau tashin sa ke da wuya sai suka yi kargen gene ya kowa na cewa ni ma a yi mun ni ma. To kaga da Annabi ya samu damuwa lokacin da umarni sai musu cewa ku je ku yi aski, suka ki tafiya. To balantana ni yanzu umarni na ba shari'a ba ne ba, isarwa kawai nake, sai dai in ce Allah ya ce Annabi ya ce, kila lokacin da na faɗa ya ji hujja ba ta gamshe shi ba, yana da dama ya sake tunani, yana da dama ya je wurin malamin da yake ganin ya fi yadda da shi, har kafin lokacin da zai zo ya fahimci abin da na faɗa masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Kaga ba zan tilasta ba in ce dole sai yayi kaza yanzu. Saboda haka ya kamata ku fahimta lokacin da dukkan umarci mutane da yin wani abu, abin da ake so kai da mutane su saurare kamata kuma.
In har za su saurare ka, ka riga ka ci riba. To kuma sai ka zo gyara, baka iya gyara komai lokaci guda. In mutum na barna guda 10, sai ka duba wacce ce tafi girma, ka yi ƙoƙarin hana shi, ka ƙyale shi ya ce sauran. Ba dan ya halatta ba, saboda in ka ce masa ya daina kaza gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka, sai ya samu mutane suna kisan kai, suna shan giya, suna caca, suna zina, suna yanke hulɗar jakadanci da tsakaninsu da 'yan uwansu, ba zumunci. A hankali a hankali ya ce kaza, a hankali a hankali ya ce kaza, sallah ta sauka, sannan zakka, sannan kaza, a hankali a hankali. Ta ce da annabi ya zo rana ɗaya ya ce dole a bar shirka, a bar shan giya, a daina caca, a daina zina, da sai Laraba sun ce kai ba za mu bari ba. Amma da ya zo maka ba ruwan shi, kowa na shan giya, sai ya ce kawai abin da aka ce ku bauta Allah shi kadai. Bai hana su shan giya ba, bai hana su zina ba, bai hana su menene ba. A hankali a hankali sannan aka rinka hana wancan ababa. Da aka zo giya ba haramta ta ma a matakin farko gaba ɗaya, sai a ce bai kamata a yi kaza ba. Daga baya a ce kar ku sha lokacin da kuke cikin sallah. Bayan an dan nade sannan aka ce to daga yau an hana gaba. Kaga a hankali a hankali ake bin al'amura. Dan haka ake so duk wanda zai yi wa'azi ko zai yi karantarwa, babban abin da ake so ya himmata da shi, ya tabbatar duk abin da zai faɗa wa mutane yana da kwakwarar hujja a kai. Abu na farko kenan. Abu na biyu, lokacin da duk ya sa mutane 10 a gabansa, ya ɗauka cewa biyu ne za su yarda da abin da zai faɗa, takwas ba lalle ba ne ba su yarda, amma dai za su iya zama su ji ko da ba su yarda ba, kuma gobe sa iya dawowa. A hankali a hankali za su yarda. Amma baka da damar da zaka iya lankwasa zuciyar ɗan adam lokaci guda. Saboda haka dai abin da nake so ga yan uwa, in aka riga aka ce an yi fatawa, an yi ta, ta riga ta wuce, to a ƙyale ta riga ta wuce. Wanda yake neman ƙarin bayani sai ya nemi kasir kasir. Ina jin su Malam Musa Ladan suna da kasir kasir din, su Alhaji Khalid duk suna da kasir kasir din abubuwan da suka faru a darussan baya. Allah shi mana gaban ka.
Wannan mai tambaya yake cewa wai idan mutum ba zai je aikin hajji ba, kar ya yi kamar ce wani gaskiya ne shi wannan wata zuwa da
Eh?
Mutum wanda bai samu zuwa maka aikin hajji a wani lokaci, kar ya yi kamar ce har ba lokaci ya wuce bayan sallah.
Eh. Ana magana ne ga wanda zai yi layya. Da aka ce idan wannan watan ya kama kar mutum ya yanke farcensa ko ya aske wani gashi jikinsa, ana magana ne ga wanda zai yi layya, kuma shi ma ba dole ba ne ba. Mustahabi ne. Idan mutum ya yanke ba a cewa ya laifi ko layyarsa ba ta yi ba. Wanda ko baya da niyyar layya, baya da halin layya, ya je ta askin sa ko yaushe ma ya ga dama. Wannan ba hana shi ba.
A wannan mai tambaya yake cewa in an yi sallah raka'a biyu kafin a shiga na uku, wasu sukan yi kabbara a zaune, wasu sai sun miƙe, wanne ya fi inganci?
Kaga wannan ba an saka so adadi da dama. Idan aka yi raka'a biyu a sallah za a tashi zuwa ta uku, waɗansu suka yi kabbara tun daga zaune, waɗansu kuma suna miƙewa tare da kabbara, waɗansu sai sun miƙe tsaye, wanne ya fi inganci? Mun riga mun yi magana akan wannan. Annabi na yin kabbara tun daga zaune sannan ya miƙe. Wani lokacin yana miƙewa tare da kabbara sallallahu alaihi wasallam. An samu yayi wancan, an samu yayi wannan. Amma a ce sai ka miƙe tsaye kyan sannan kai kabbara, wannan bai tabbata daga annabi. Magana ce daga cikin maganganun malaman fiqh, kuma ijtihadi ne. Menene hujjar su? Suka ce akwai hadisin da yake cewa asalin sallah raka'a biyu biyu ce da lokacin da aka wajabta ta. Fazidat fil hadari wa ubqiyat fis safari. Halin zaman gida sai aka ƙara ta zama sama da biyu, amma a halin tafiya sai aka ƙyale ta yadda take. Sai suka ce to idan muka kalli wannan hadisin ya nuna za sallah raka'a biyu ce, yanzu an ƙara akan biyu dangane da mazaunin gida, amma a halin tafiya an ƙyale ta yadda take. To tunda wannan biyu da aka kawo na ƙarshe a cikin azhar da la'asar da isha da ɗayar ƙarshe a cikin magariba, su ƙaro su ne aka yi, ba su da alaƙar ta farko ta da. To ai wancan ta farko ta da in za ka yi wancan biyun na farko kana yin kabbara harama ne a tsaye ko a zaune? Sai suka ce a tsaye ne. To ya kamata wannan ƙarin da aka yi in za ka yi musu kabbara su ma ya zanto a tsaye kai kamar da kai wancan. Kaga wannan kiyasi ne ko ijtihadi? To amma wancan magana da ke cewa annabi na yin kabbara zaune hadisi ne na Abu Ya'la al-Musali, ingantaccen hadisi. Maganar cewa yana miƙewa tare da kabbara, wannan shi ma hadisi ne ingantacce cikin Bukhari idan ban manta. To ka'ida ko ta malaman usul fiqh suna cewa la qiyasa ma'an nas, La qiyasa ma'an nassi ko la ijtihada ma'an nass, la ijtihada fi mawridin nass. In aka ce ga ijtihadi, ai aka ce ga nassin hadisi karara, to ba magana ijtihadin wani kuma. Na'am.
A wannan mutum zai ke cewa ya hukunci mutumin da yake in ya ci wannan abu ko ya ci naman uwarsa ko jatuwarsa, bayan daga baya zai ci mai hukunci?
Wannan mummunan magana ce da mutum yake yin ta wadda bata dace ba. Mutum ya nuna wani abu ya ce in ya ci kaza, kamar ya nuna wani abu wanda yake na haram ya ce kamar ya ci kaza ne. Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, kar ku haramtawa kanku dadadan al'amuran da Allah ya halatta muku. Wala tatadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin, kar ku ƙetare iyaka, Allah baya kaunan masu ƙetare iyaka. Wannan magana da ya mummunan kalma ce, tana buƙatar istighfari da tuba da ƙudurin aniyar cewa nan gaba ba zai sake maimaita irin ta ba. Na'am.
A wata mai tambaya ke cewa mana ya matsayin wani ya ce wai sanya agogo ta hannun hagu da zobe haramun ne, shin maganar nan gaskiya ne?
Baya cewa haramun. Idan mutum ya ce ka sanya agogo ta hannun hagu ka aikata haramun, baya da hujja karara a addini, baya da nassi ai iyakacin sani da sai dai idan mutum yana da shi to kaga zai iya kawowa daga nan zuwa wani lokaci, amma iyakacin sani na baya da hujja. Abin da suke cewa wanne ne yafi, ka daura a dama ko ka daura a hagu, wanne ne yafi, ka sa zobe a dama ko a hagu? Masu cewa a dama za su suka ce saboda annabi yuhibbu tayamuna fi kulli shay, yana son dama cikin dukkan al'amuransa. To tunda yana son dama cikin al'amuransa, ko zai sharce gashin kansa yana farawa da tsagin gashin kansa na dama. In za a yi masa aski yana baiwa manzami ɓangaren gashin kansa na dama a fara askewa kafin a zo na hagu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To wannan za a ce abin nan da yake yi wato ainihin mustahabbi ne mutum ya yi shi, amma ba a cewa in kai kishiyarsa kayi haramun, dan kishiyar mustahabbi ba haramun ba ne kishiyar mustahabbi. Ja'izi zai iya zama kishiyar mustahabbi, haka kuma makruhi zai iya zama kishiyar mustahabbi, amma baka cewa haramun shine kishiyar mustahabbi. To dan haka wannan shi ma yana cikin abubuwan da bai kamata a yi su da zafi ba, sai ka ce mafifici mutum ya sa a dama, amma mutum ya sa a hagu ba haramci ba. Mafifici ya sa a dama, saboda annabi na fifita dama cikin dukkanin al'amuransa. Wallahu a'lam. Kamar yadda ake cewa ne a ƙarin bayani, annabi sallallahu alaihi wa sallama aka ce yazkurullaha fi kulli ahyani ko fi kulli ahwalihi, a cikin kowane hali annabi na ambatan Allah. To kaga cewa yana cikin kowane hali, ma'ana ko da yana cikin janaba ko da baya da alwala yana ambatan Allah. Amma sai aka rawaito hadisi wata rana annabi na zaune sai wani sahabi ya zo ce assalamu alaikum, annabi ko baya da alwala, sai haka ya dafa bango, sai ya shafa hannunsa, hannayensa guda biyu zuwa wuyan hannu, ya shafe fuskarsa gaba ɗaya, yana nufin yayi taimama kenan, sannan ya ce wa alaikumus salam. Ya nuna kamar makruhi ne annabi ya kiya ambaci sunan Allah baya da alwala. Fadin sallama fa wa alaikumus salam sai da ya taimama. Amma can ga hadisin Aisha ta ce annabi yana ambatan Allah a kowane hali. Sai malamai suka ce ya zami da wannan hadisai guda biyu? Sai suka ce hadisin farko na cewa yana ambatan Allah a kowane hali dan ya nuna halacci ne, ya halatta ko da kana cikin janaba ka iya istighfari, ko da mace tana cikin al'ada ta iya yin istighfari, ta iya salatin annabi. To amma lokacin mustahabbi ne, mafifici ne ya kasance mutum ya yi alwala kafin ya aiwatar da wannan ibada. Amma in mutum ya yi ta ibada ta halatta kuma ana sa ran za a bashi lada. To kamar haka ne alaka tsakanin wancan da kuma wancan da muka ambata da. Wallahu a'lam.
A tambayar mu kuma na gaba shi ne wani tambayar da jiya malam ya alƙawari wajen walima cewa sai an samu game da ainihin zuwa aikin hajji na bana. Shi ne wasu suka rubuta suna faɗakarwa mana kai wancan.
To me ake so a kai game da zuwa aikin hajjin bana? Me magana kina akan hukuncin aikin haji da yadda ya kamata alhazai da yadda za su ɗauki harama da sauransu? Abu yadda yake wukana wannan baya buƙatar wata fitawa, domin abu ne wanda duk wanda yake bin kafofin watsa labarai ya san me ya faru.
Illa iyaka abin da nake shawartar yan uwa shine kar mu rinka saurin yanke hukunci kan matsaloli da suke da alaka da siyasar duniya. Sai mu rinka bin diddigin al'amari. Wani zai zo ya ce maka ai laifin gwamnatin ƙasar mu ne, wani zai zo ya ce maka ai laifin Saudiya ne, wani zai zo ya ce ai America ta tilasta Saudiya cewa ta hana alhazan mu zuwa. Duk waɗannan ra'ayoyi ne wanda a iya karɓan su, a iya jefar da su gwargwadon yadda suke da hujja ko rashin ta. Illa iyaka duk abin da mutum zai faɗa ya zanto tabbas ne yake da shi, ba zato ba ne yake yi. Yau mu'amala tsakanin ƙasa da ƙasa dole ko mutum ko ya ki ko ya so dole siyasa ta shiga ciki, dole akwai siyasar duniya a yau. Siyasa a yau ta zamanto kamar ƙwarin wake, dole a cire shi. In ka ce sai ka fitar da ƙwarin zaka ci, sai dai ka zubar da waken gaba ɗaya. To don haka haka siyasa take a duniyar yau. Kuma ababai ne da suke a kukkulle, wani lokacin warware su da tantance manufofinsu yana da wahala. Saboda haka ba zan iya wa wani dogon bayani akan wannan ba. Ina ganin lokacin dogon bayanin bai ba, in yayi za a yi insha Allah.
A wannan mai tambaya yake cewa mutum ne aka aure shi da mace, amma sadaki ya karanta da ita wani ɓangare na Alƙur'ani. Sai kafin ya gama wannan karantarwar sai ya isa da ita ko sai ya gama karantar da ita?
Ai nikahu tafwid ya halatta. Tunda dai mun san akwai nikahu tafwid. Nikahu tafwid shine a ce wannan bawan Allah an aurar masa da wanci, amma sadakin da kuma nawa za a bayar sai nan gaba za a faɗa bayan an gama shawara ko bayan ta gama shawara da alwalinta. Jama'a a daura aure, aka daura. Kowa ya yadda an daura aure da sadaki, sai dai ba san ko nawa ba ne. Wannan shine nikahu tafwid, kuma Allah ya magana sa cikin Alqur'ani. La junaha alaikum in tallaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wannan shine nikahu tafwid. A daura aure ba tare da an tantance sadakin ba, amma ba cewa aka yi ba a yi da sadaki ba, za a yi, amma nan gaba bayan mun gama shawara za mu faɗa maka ko nawa ne. Jama'a ɗaura aure, an ɗaura, an bashi ya karɓa bisa ga sadakin da za a ambata nan gaba, ya halatta wannan. To idan muka duba cewa nikahu tafwid ya halatta, yanzu kenan in aka ce sadakin wance shine ka karantar da ita juzu amma ko izufi 5, an fara an yi izu 1 kafin a kai 5 sai ka kusance ta, ba wani laifi da kai. Ai ba dai an daura ba, shikenan magana ta kare. Malam Musa, za dai ka karantar da ita ko? Ya halatta. Kana da niyyar karantarwa, ya halatta. Domin idan daga baya kake karantarwa to kuma a iya tilasta ka a karɓi sadaqul misli. Sai a duba a ga makamanciyar wance da take da wayewar kai kaza, ko take da takardar shaida kaza, ko take da ilimi kaza, ko take da shekaru kaza, ko kyawu kaza, ko ladabi kaza, makamanciyar ta in za a bata sadaki na kuɗi nawa ya kamata a bata. Sai alƙali ya kaddara, sai a ce to tunda ka ki karantar da ita yanzu sai ka ba da wannan sadaqul misli na kuɗi.
Wannan mutum bai ke cewa ya halitta mutum mace da tana cikin haila ta karanta Alƙur'ani, ko mutum da yake cikin janaba, akwai janaba a cikin sa zai karanta Alƙur'ani?
Idan mutum yana cikin janaba ya halatta ya karanta Alqur'ani, tabawa ne aka ce kar ya ɗauka ko? Ha kuma idan mace tana cikin al'ada ya halatta ta karanta Alqur'ani. Ba wani nassi na hadisi ingantacce ko nassi na Qur'ani da ya hana wannan. Ana kafa hujja da ababai guda biyu. Hadisin ɗazu na farko da Aisha take cewa annabi ya kasance yazkurullaha fi kulli ahwali, yana ambatan Allah a kowane hali. Suka ce a nan tana nufin ko da yana cikin janaba, fi kulli ahwalihi. Idan kuma an ce yazkurullaha, Qur'ani yana shiga cikin zikirullahi. Dan Allah ce inna nahnu nazzalna az-zikra wa inna lahu lahafizun. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum wa laqad arsalna wa laqad minna atina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Az-zikru suka ce shine al-Qur'an, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati Allah zuwa ƙarshe. Suka ce to an ce yazkurullaha fi kulli ahwalihi, wannan yana nuna ko da ana cikin janaba dan an karanta Qur'ani ba laifi akai ba. Wannan kenan. Dalili na biyu, Hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da annabi ya taho aikin hajji shi da sahabbai, ciki har da matarsa Aisha. An kusan shiga garin Makka sai ya kasance jinin al'ada ya zo mata. Gashi za a yi dawafi, sai annabi ya ce dukkan abin da mai aikin haji yake yi ki je ki gaira Allah ta tsofi bil baiti hatta tathuri, sai dai ba za ki yi dawafi ba har sai kin samu tsarki. To faɗan annabi cewa sallallahu alaihi wasallam duk abin da mai aikin haji yake yi ki je ki yi, kaga za ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kaga za ta ambaci Allah a kwanakin Mina, dan Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn. Sai suka ce wazkurullaha har karatun Qur'ani ya shiga cikin zikirullahi. Kaga kenan za ta je tsayawan Arfa, a tsayawan Arfa kuma ana istighfari ana hailala, har annabi ya ce mafificin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Mafificin abin da na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga duk za ta yi wannan. Za ta yi labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Za ta yi kwanan Muzdalifa dan ya ce if'ali ma yaf'alu al hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Duk abin da mai aikin haji yake kije ki, suka ce mai aikin haji kuma yana karanta Qur'ani ya halatta ya karanta. Da a ce bai halatta ba mutum ya karanta Qur'ani yana da jinin al'ada da annabi ya hana ta, amma dawafi kawai ya hana ta, saboda dawafi sharadin sa shine sharadin sallah. Yadda ka san sallah sai da tsarki sai da alwala, haka dawafi. Dan annabi ce at-tawafu salatun, shi dawafi sallah ne. Bambancin su da sallah, an halatta maka yin magana a cikin dawafi, ka iya magana da kai da dan uwanka, amma ba a halatta maka ba a cikin sallah. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. To wannan shine babban dalilin da ke nuna halaccin karatun Qur'ani a kowane hali kake ciki. Ai magana tabawa daban Malam Musa, kuma na gabatar da ita tun farko. Ai karantawa daban kuma tabawa daban, ba za ka iya karanta da ka ba? Amma tabawa kuma wannan wani abu ne daban. Tabawa kuma ko ba karanta za ka yi ba, to shi kuma wannan hukuncin su daban. Ai kana iya ɗaukar shi ko da ba karantawa za ka yi ba. To shi wannan hukuncin su daban. Tambayar da aka yi karatun aka yi, to karatun kawai muke ba da fatawa kansa banda tabawar.
Tambayar mu kusan na ƙarshe wanda za mu shiga cikin za mu ci gaba. Wannan mace bai yake cewa wannan aya na cikin suratul Maryam da Allah yake cewa min kun illa wari ba kana ala rabbika haka wannan shin wannan wajibi ta nuna cewa kowa zai shiga wuta kafin ya dace ko ya hakikanin matsalar?
Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jisiya. Farko me ma'anar aya? Allah ce wa in minkum, in a nan gurin bi ma'ana ma annafiya, ma minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku ko mutane illa wariduha face sai ya gangara zuwa gare ta. Ita me? Ita wuta. Sai ce kana ala rabbika, hakan ya kasance a wurin Ubangijinka hatman, wani abu na dole, makariyan zartacce wanda ba wanda ya sai kauce masa. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Sai ce thumma nunajji alladhina taqaw, sannan sai mu tsamar da wanda suka yi takawa suka ji tsoron Allah. Wa nazaru zalimin fiha jisiya, sannan sai mu shigar da azzalimai a cikin ta jisiyan suna gurfanannu. To wannan aya akwai saɓani akan malamai dangane da fassaranta. Menene yake nufi da illa wariduha? Sukan ce lafazin waridu daga warada yaridu wurudan ne. To lafazin warada yaridu wurudan yana zuwa da ma'anoni. Warada bi ma'ana qaruba, yana zuwa warada bi ma'ana dakhala. Menene ma'anan warada? Kamar da Allah ke cewa walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun. A cikin kisar Annabi Musa ko walamma warada ma'a Madyana, yayin da ya kusanci ruwan mutanen Madina ko ya shiga cikin ruwan mutanen Madina. Ya kusanta ne ko ya shiga? Kaga nan warada bi ma'ana qaruba. Walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan, sai ya sami jama'atan minan nasi yasqun. Wa wajada min dunihim.